Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a sanar.
Kira zuwa ga Allah, ko shaiɗan ne ya ce zo kai mun wa'azi, zai je masa wa'azi. Ko shaiɗan, idan shaiɗan ya ce zo kai mun kira zuwa ga Allah, zai tashi ya je masa kira tare da cikakken fatan ko mai yiwa shaiɗan ya shiru ya koma ga Allah. Saboda a wannan babin ne za a gayyaci masu maulidi su je su yi masu maulidi. Dama ce suke tunanin kila za su yi amfani da ita na isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala da jawo zukatan waɗannan mutanen zuwa su koma zuwa ga Allah, su musulunta, su karɓi musulunci, musuluncin su ya inganta, su sami soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam na gaskiya. Wannan ina ganin a wannan babin ne, amma akwai abubuwan da ni ma ba zan iya faɗi a loudspeaker ba wanda na sani game da wato report na zaman lafiya game da irin waɗannan mutanen da kuma irin mutanen da suka fi musu tasiri, wato mutanen da suke tasirantuwa da su, wasu irin mutane ne, wasu irin mutane ne suka fi kusanta da su. Duk muna da security reports, watan idanmu ya ɗan kai kan wasu reports akan waɗannan abubuwan. Saboda haka mu kam laisu minna wa lasna minhum min qaribin aw ba'id, ba abin da ya haɗa mu da su, ba abin da ya haɗa su da mu ta kusa ko ta nesa. A wani daga cikin wanda ake kamawa aka kama ya faɗa mun, kuma ina san tabbas ne maganansa, ya ce suna kawo masa maganganun malamai guda biyu, sai su ce musu ga wannan malamin ga abin da ya ce, ga wannan malamin ga abin da ya ce, ka zaɓa. Sai su sa musu a waya, sai su ce ka zaɓa, idan kai ɗan ƙungiyar su wannan malamin ne to ka zaɓi shahada, in kai ɗan ƙungiyar su wannan malamin ne to ka ba mu kuɗi, namu ne kenan kai. To saboda haka dai duka wannan abubuwa ne da akwai muna da gwargwadon sani akan abubuwan a reports ɗin da suke isowa, kuma reports ne wanda za su ƙara shajja'a a almajiran ɗariƙun sufaye akan abin da suke kai. Za su ƙara kwantar musu da hankali, za su ƙara tabbatar musu da gaske su ambasadojin zaman lafiya ne, da gaske su watan wakilan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne cikin yaɗa zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ya taimake mu. Malam ya yi jawabi mai tsawo akan waƙa, amma da farko ina so mu bambanta abubuwa guda biyu: waƙa da waƙe ko bege. Waƙa tarkace ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khayrun lahu min an yamtali'a shi'ra. Da a ce gwalando ya cika cikin ɗayanku ya fi mashi alkhairi akan waƙa ya cika cikinsa. Amma waƙe ko bege shine magana cikin tsari na ƙafiya da wazani kamar yadda malam ya yi bayani, amma don isar da saƙo mai amfani. Wannan sashi ne na da'awa, wannan sashi ne na ilimi, wannan sashi ne na hidima ga addini. Ko da yake a larabci an tashi duka ana kiransu shi'ru, ash-shi'ru, amma al-Hausa ana bambantawa, su ma malaman suna bambantawa. Allah ya saka wa shekunanmu na zawiyan Shehu Balarabe Gusau. An ce lokacin da aka saba ana karanta irin wancan waƙan domin amfana da fahimtar larabci, da aka sami diwanin Shehu radiyallahu anhu, sai suka ce to shikenan, su za su canza wancan waƙan na jahilai da diwanin Shehu, saboda yana cike da batsa shi wancan da maganganu marasu kyau da wato ba dai bambanci da abin da zaka ce ma batsa dai da iskanci. Suka ce to za su canza shi da wannan waƙoƙi na alkhairi, amma yana cike da batsa, amma kuma yanayin kalmomin da sanin larabci, in kana son ka san larabci da zurfi to sai ka san larabcin mutanen wannan zamanin. Shi yasa malamai suke karantawa don su fahimta, domin ƙarin fahimtar alƙur'ani. Sannan kuma kamar yadda ka sani, in kana son ka fahimci fari ba zai fahimtu ba sai da baki a wajen. Wa bi diddiha Tatamayazul ashiya'u. Saboda haka suke karantawa domin su fahimci irin hasken da musulunci ya zo da shi a irin bi'an da musulunci ya sami al'umma, ya tsirar da su daga wannan bata zuwa shari'a. To amma dai waɗannan bayan Allah suka canza wannan shirmen waƙan da waƙe na yabon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi a cikin ma'abutan irin wannan waƙen: wa khayru jalisi man yuraddidu dhikrahu, uhibbu fatan yashdu bilam da'i lafiza. Mafi alkhairin abokin zamana shine wanda yake yawan maimaita ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar yabo da bege. Ina son mutumin da yake yawaita rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana faɗi: walam arju illa anna Ahmad shafi'un liman qala satran fi fanahu wa ma amil, wa in lam yakun qad sahha anka laqad jara bihi mathalun wal urbu ma ghayyaru al mathal. Saboda haka wannan shi ake ce mawaƙe, shine abin da kuke kai, ba waƙa tarkace irin nasu wancanan ka ba, waƙoƙi na shirme irin wanda ya cika duniya yanzu, waƙoƙi da a wannan zamani za a ce irin waƙan yan fim ko irin waƙan yabon wasu ƙatti da ziga su, wanda manzan Allah sallallahu alaihi ya ce idan ma ka ga irin wannan mutumin to ka watsa mashi ƙasa a fuska, hathu ala wajhil maddahin turab, ka watsa masu ko uhthu, ka watsa masu ƙasa a fuska. Ba a san irin wannan waƙan, ba ya da amfani idan ba addini aka nufa ba. Idan ya zama waƙa an nufi addini da shi, an nufi yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an nufi jan mutane zuwa ga kyawawan halaye, zuwa ga gudun munanan ɗabi'u, an nufi haɗa zumunci da inganta zamantakewan al'umma, to wannan waƙan sashin da'awa ne, kuma ijma'in malamai. Idan aka ce ijma'i, watan consensus, babu malami ko guda ɗaya a cikin malaman musulunci wanda ya ce irin wannan waƙan ba shi da kyau. Gaba ɗayan malamai sun tafi akan ingancinsa. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki irin wannan mawaƙan masu irin wannan a matsayin irin abin da a yanzu za a ce ma spokesperson, irin abin da a yanzu za a ce mai magana da yawun hukuma, irin abin da yanzu za a ce kamar minister of information, ministan yada labarai, ministan koko irin kamar a ce National Orientation Agency, irin watan ma'aikatu na ƙara faɗakar da mutane da wayar da su. To in ka koma da cikin bi'ar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ka ga waɗannan mawaƙan idan abu ya so ana so a ja hankalin mutane a ilmantar da su, ko ana so a kore munanan kalamai na makiya wanda suke yi dan kwafar da mu'mine akan tashi su aikin alkhairi na jihadi da ɗaukar kalmar Allah, to irin waɗannan mawaƙan ake jawowa a sanar da su, a yi masu umarni. Bal banda su ma ba wanda Allah yewa arzikin zama akan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya isar da wani sako. Mun sani hadisin Hassan ibn Thabit wanda Sayyidina Umar ya zo ya same shi a kan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana waƙa. Yace Sayyidina Umar ya fara faɗa kaza kaza, ya ce a'a, ya ce za ka tashe ni a wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da ni na yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da ni na yi, kai za ka zo ka tashe ni ka hana ni? Sayyidina Umar ya ce a to magana kuma ta fi ƙarfi na yanzu, Allah ya ba da sa'a. Saboda haka abin da nake so in nuni gare shi shine lallai waƙe irin naku, waƙoƙi na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, waƙoƙi na kira zuwa ga wato ɗaukakan addini, waƙoƙi na kira zuwa ga ayyukan alkhairi, makarimul akhlaq, a sada zumunci, ƙarfafa ‘yan uwanta, ƙarfafa ɗaukakan addini da sauran makamantan waɗannan. To babu shakka irin waɗannan waƙoƙi ne waɗanda addinin musulunci ya umarni da su, waƙoƙi ne waɗanda suna da gudunmuwa mai yawa da za su bayar.